A cikin wannan shiri namu na SFG Arewa Media, Fitilar Arewa. Yau ma za ku ji mu da hira da wasu muhimman mutane, don haka ku biyo mu, ku ci gaba da sauraron mu. Na gode. Ranka ya daɗe, muna so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muhammad Kabir Umar.
Ranka ya daɗe, muna so mu ji takaitaccen tarihin Sarkin Fulanin Gombe.
To, masha Allah. Shi Alhaji Dr. Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, an haife shi a shekara ta 1969, an 22 ga watan 7, a cikin garin Gombe, kuma fadar jihar Gombe. So ya taso, ya yi makarantarsa na primary a Central Primary School da ke garin Kumo, sannan ya yi secondary school ɗinsa a Government Science College da ke garin Kumo har ila yau, sannan ya wuce jami'ar Maiduguri a shekara ta 1986 zuwa 1990 daidai, in ban yi kuskure ba. Ya je ya yi hidimar ƙasa a Lagos. Daga nan ya fara aiki da wani banki da ake kira New African Merchant Bank. Banki ne da ke kula da harkokin hannayen jari, wanda ke samar da jari ga kamfanonin da suke so su yi recapitalizing, kamar suke so su ƙara hannun jarinsu ta hanyar neman zubin hannun jari daga mutane. Su banki ne da take shiga tsakani.
Masha Allah.
To, da dai abubuwa da yawa da ya taimaka da su wajen samar da su scholarship na 'yan makaranta, ɗaliban makaranta, da kuma ɗaukar ma'aikata, uwa uba kenan.
Gaskiya ne. To, gaskiya Sarkin Fulanin Gombe ya cancanci yabo, kuma ya zama abin koyi a mutanen Gombe, kai ba a mutanen Gombe kaɗai ba, a mutanen Najeriya baki ɗaya.
Allah ne kaɗai ya san ƙiyasin adadin mutanen da ya ɗauka aiki.
To ai kaga Sarkin Fulani kam, in ba dan ma yanzu shine gwamna, muna tare da Gwamna Muhammadu Inuwa ba, ai sai mu ce ma shi kam shi ya kamata ya zo ya mana gwamna ma a faɗin jihar Gombe.
Sarkin Fulanin Gombe mutum ne shi ma mai mutane, kuma mutum ne wanda kowa ya san shi a jihar Gombe.